Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alƙalamin Ƙaddarata, kashi na 12 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halima ke karanto muku. Wani kukan na ta fashe da shi wanda ya fito da Fauziya da ke kicin tana soya musu nama. Da sauri tana faɗin, kamar kuka nake ji na yi. Jikinta ne wani irin mutuwa tunda ta ga Shiwar runguma a jikin Nahid ɗin. Tunda Shiwar ke koke-kokenta idan an sake ta, ba taɓa jin tana zubar da hawaye irin na yau ba. A yau ita ma da kanta ciwon sakin Shiwar ɗin ne ya ringa sukar ta a ƙirji. Har ta kasa tsayuwa akan kafafuwanta, ta ƙarasa da sauri tana doka a kusa da su ta rungume su ga baki ɗayansu. Kukansu suka sha su uku. Na da ke kuka tana faɗin, shikenan dan ba mu da kowa sai a riƙa wulaƙanta mu. Shi yasa ban saka wa kaina soyayyar na yi aure a zuciyata ba. Domin na riga na sani cewar babu wanda zai iya jin kaina. Babu wanda zai aure ni ya zauna da ni domin Allah. Ya zamana ɗan iska ma ta kirki yake so mai fitaccen usuli. Kowa idan ya tashi ta kirki yake so ido rufe. Mu kuma da muka kasance haka ba sai mu ƙare a haka ba. Amma Shuwar bata cancanci haka ba. Shuwar ya cancanci ta samu gida ta zauna da mijinta. Bata taka wa kowa ba, bata kashe wa kowa ba. Idan takamar mazaje da ke sakin ta don ina fita ina harkar baɗala, ina samun na abinci na ne, daga yau na daina, wallahi na daina. Su aure ta su killace min ita don Allah ba don halina ba. A sanye Shuwar ta sake riƙe ta a jikinta tana faɗin, da a ce za su dube mu bayan mun tuba su ɗauke mu ba don su ringa goranta mana ba, su kula da mu domin Allah. Amma kin ga anti, ko sun aure mu don su wulaƙanta mu ne. Kina gani fa irin soyayyar da yake nuna mu, amma ana kai ni ko kallo ban ishe shi ba. Yakan shiga ya fita amma banda ɗaki na. Nayi tana kallon ta ta ce, kina nufin har yau da ya sake ki babu abin da ya shiga tsakaninki da shi? A hankali Shiwar ta sun koyar da kanta tana jin nauyin irin wannan maganar sosai. Fauziya da ta kasance mai sanyin cikin su, amma yau ita ce da faɗin, dama tun usuli bai mana ba. Ba kya gani kama ake yi da munafukai, fin ƙarfin mu kika yi. A yanzu da ya kasance bai taɓa ki ba, alhamdulillah, matsiyaci algungumi, kuma wallahi sai mun kwaso kayan mu har da akwatunan ki. Ita kan so take ta kwanta ta huta, dan kanta ciwo yake mata, don haka ta nemi da sama mata wajen kwanciya, so take ta kwanta. A wannan daren ta samu soyayya a wajen 'yan uwanta tamkar za su maida ta cikin su, domin a shimfiɗa ɗaya suka kwana ga baki ɗayan su har aka yi kiran sallah asuba. Abun mamaki, su dukkanin su kiran sallar ne ya tashe su, suka kuma gabatar da sallarsu a kan lokaci. A nan Fauziya ta shiga kwashe shimfiɗar da suka yi a falo suka kwana tana mayarwa ciki, sannan ta shiga gyara gidan. Ita kuwa Shuwar ta koma ɗakinta ta kwanta don baccin ba wani isar ta yi ba. Lallaɓawa ne ta yi ta ɗauko wayarta ta koma saman kujera ta miƙar da kafafuwanta domin sun ɗan yi mata tsami. Wayarta ta ɗauko ta shiga jerin sai sunaye har ta zo daidai inda aka rubuta Abban Ifti. Sunan ta ringa kallo tana tunanin abin da ya dace ta yi mishi. Bawan Allah nan sai da ta faɗa mai, ta faɗa mai a tsaye, ta faɗa mai a zaune. Kar ya ɗaura wa Iftisan aure, amma sai da ya aikata. Rubuta ta fara yi rai a ɓace kamar haka: Assalamu alaikum. Ba zan tambaye ka ka tashi lafiya ba tunda ba ni da matsala da haka. Lima an sako ta a karo na huɗu ba tare da takamaiman dalilin da ya wuce ana gudun auren irin mu ba. Wai ina da tambaya, dama haka musulmai suke? Ko dan mai jin kan musulmai mai adalci ya shuɗe zamani sai tarihinsa muka tara. Allah ya tsine mu, Allah ya tsine wa masu halayya irin na wasu daga cikin musulmai. Na faɗa na ƙara, Abban Ifti, ka sani ba za ka kuma ɗaura mata aure da kowa ba a matsayin miji. Abin da ta samu na ciwon zuciya ya isa haka. Tana turawa ta kashe wayarta ta gyara kwanciyarta ita ma, domin yau ba gyaranta ba ne, na Fauziya ne da safen. Cikin barcinta ta rinka jin magana sama-sama, hakan ya saka ta farkawa ɗan tsorace tana duro santala santaran fararen kafafuwanta. Haɗi da kai dubanta saman agogon ɗakin nata. Idanuwanta ta ɗan fitar na mamakin ganin lokacin da ta ɗauka tana bacci. Haka kuma ta sake kai dubanta wajen ƙofar sakamakon jin muryar namiji yana dariya. Sai muryar Nahid da ta Fauziya. Takalminta na wanka ta janyo dan abin da ke kusa da gadonta ta cire.
Ƙafa mai safa ce ta cire ta wacce take mai laushi, ta miƙe a hankali tana cire doguwar rigar da ta kwana da ita. Buɗe sif ɗinta ta yi domin ɗauko tawul, ta gansu kuwa a wanke a tsaftace. Ɗaurawa ta yi ta shige ban ɗaki. Sai da ta gama dukkan uzurinta ta ɗauro alwala ta fito tana tsane ruwan gashin kanta sakamakon wanke shi da ta yi. Sassauƙar sutura ta saka tana ɗaukan abin cire dattin kunne ta fito don jin muryar nan tana ƙara fitowa a falon su. Turus ta yi sakamakon mutumin da ta gani zaune a saman kujera ɗare-ɗare abinsa tamkar wanda ya zo gidansu. Da mamaki ta sake kallon sa da 'yan uwanta da ke zaune suna mai da zance suna dariya. A burkice take duban shi. Da mamaki take kallon shi yanda ya baje a falon su. Ta ce, "Kai ne?" Ƙure shi ta yi da ido, hakan ya sa ya sakar mata murmushi yana faɗin, "Barka da tashi, sarauniya." Juyawa na yadda ke cire safa ta tana faɗin, "A baby, kin farka? Zo nan." Shuwar ce ta kasa ɗaga kafarta. Balle ta je inda suke faɗin ta zo. Sai da Fauziya ta fito da plate mai ɗauke da dankalin tura a sauye da ta soya mutumin ta karaso tana ajiyewa. Ta ce, "Shuwar, kin farka? Zo ki karya, mutuniyar ta yi miki girki." Shuwar da ke kallon su da mamaki ta ce, "Dama kun san wannan mutumin ne?" Ta juya tana kallon sa ta ce, "Dama ka san yayuna ne kai ma?" Nayi ta ce, "Ke wani irin dama ya san mu? Ɗazun da mun fito za mu je gidan su Sudas muka same shi a ƙofar gida. Yake cewa jiya shi ya kawo ki. Ya ce yana son ganin ki don jiya ya bar ki a halin tashin hankali. In taƙaice miki dai, ai da shi muka je gidan Sudas. Ba ki ga abin da Sudas ya so ya yi mana ba. Da ya ga Hamza kirikiri ya so kafta mishi rashin mutunci bayan ya ba mu akwatuna, da wata mata ke faɗin akan me zai ba mu akwatuna. Ai bata ci a bata akwati ba. Ko sadakinsa ai dole ne ya ci mu maida mashi akwatin, ji ita matar. Shi kuma ya ce kenan dama jira muke sake ki, shine muka zo masa da wannan bara gurbin, ya nuna masa shi. Wai wane ne shi a ƙasar nan? Daɗin abun wanda bai san waya Hamza Giya ba. Kin ga shirman ɗan adam ko? Sai ya fake da guzuma ya harbi karsana. Shi a nan a tunaninsa wulaƙanta Hamza ya yi da laifin da Hamzan ke aikatawa a yanzu. Ɗan adam kan mance laifin wani, na yanzu na iya zama naka na gaba. Shi kuma kaga ya daina komai ya shiru tamkar ba shi ya aikata ba. Sudas ba shi da hankali. Nahid ɗin ta ce, "Tab, wa ga Sudas yana shan giya?" Fauziya ce kawai da Nahid ɗin suka sheke da dariya banda Shuwar da ke tsaye. A labarin da suka bayar bata ga ɗaya da zai iya saka ta dariya ba. Uwa uba a barcin safen nan da ta yi har suka je suka aiwatar da aikin nan banda ita suka amso mata hakinta. To shi kuma wannan ɗin waye shi? Ba taimako ba ne? Ai yayi ya gama, to me kuma yake yi a gidan? Hamza na kallon ta ya ce, "'Yar budurwa, zo nan ki zauna mana." Wajen da ya nuna ta bi da kallo sannan ta sake bin shi da kallo. Tsayuwarta ta gyara ta buɗe baki za ta yi magana. Ba mai gadi ya sallama ni sai ce, "Hajiya, Malam Liman ne ke sallama." Sai da gaban nan ya faɗi domin ta tabbata zuwa nan da Liman zai yi har da tafiyar ta da ita kanta. Tana kallon wajen da baba yake ta ce, "Baba, ka ce masa ba ma nan." Fauziya ce ta kalle tana faɗin, "A'a, muna nan baba." Ita da kanta Shuwar sai ta rasa shin tana son abanta ya shigo yanzu ko bata shirya fuskantarsa ba. Shi dai baba koma ya sanar da malam cewa suna ciki yana iya shiga. Tun daga kan takalmin da ya gani namiji a ƙofa ya dakata ya so ya juya. Sai dai tunawar da ya yi a message ɗin na tana nufin Shuwar ta da gida. Da tikitin saki ne ya saka shi tunkaro gidan kai tsaye. Tun bayan dawowarsu da ranar ya so ya je ɗakin ne ya zo gidan amma bai zo ba. Ya sani sarai irin yadda jama'ar unguwa ke mamakinsa. Wasu a cikinsu sukan ce anya ko malam, wasu kuwa gwagwagwa suke masa cewar yana iya zubar da mutuncinsa idan har ya ci gaba da ɗora da mu'amalarsa da waɗannan 'yan matan. Daɗin abun ba su kaɗai yake ba kula irin haka ba, kasancewar akwai wasu gungun samari da suka kafa zama irin na rashin da'a suke shuka abubuwan da suka ga dama. Sai ya kasance yana shiga cikinsu yana jin ra'ayinsu cikin hikima, domin takanas zai je ce da shi za a yi zama. Zai zuba kuɗi a yi dahuwa a ci, sai ya ce me zai hana yau a yi tilawa ko da ta sura 5 ce a cikin Alkur'ani. Hakan zai sa ko me bawa yake yi Allah zai kare shi.
Cikin hikima yake tafiyar da su, cikin dabara suke yin komai su wanye lafiya. A yanzu ci gaban da aka samu a wajen samarin nan ba kaɗan ba ne, domin sun zubar da makaman sannan sun daina cutar da 'ya'yan mutane. Uwa uba a yanzu idan wani na cikinsu ya aikata aiki na lalata, su ne za su hukunta shi da kansu. Sannan da abin da Allah ya hore masa yana taimakawa wanda ya ga da gaske zai nema. Haka kuma yana kwaɗaita musu hannu da irin abubuwan da unguwar ya dace su taimakawa. Ta hakan ne to samarin suke ɗan samun abubuwan da za su yi, saboda masu arzikin sukan tallafa musu dalilin malam da ya kwaɗaita musu hakan. Hakan ya sa yanzu unguwar matasan nan sun zame mata garkuwa. Ba dai a shigo musu da wani tsageranci ba, sace-sace kuma ba dai a cikin unguwar ba. Bai san ko don su na mata ba ne ake nuna kar ya tallafa musu, aka cika zurfafa tsanarsa a bayyane. Fatansa su ma su samu mafaka. Sai dai abin da yake tsorata shi shine alƙalamin ƙaddarar Shuwar ɗin. Allah ya saka mata sanyin aure a ranta. Samun mazan take yi ta azazzala akan sai an ɗaura nata auren. Yanzu dai duk ƙananan shekarunta aure huɗu, kuma ana sakinta ne da saki irin na son zuciya. Gyaran murya ya kaɗan ya sake yin sallama. Muryar da ta amsa masa ta sake sa shi zuba mutumin da ke zaune, wanda ba zai kira shi kai tsaye da saurayi ba. Kun san idan farin mutum ya ɗan fara kwana biyu baya ɓuya ko yaya ne ana ganewa. Shi yasa a bayyane ake gane shekarun Hamza, domin Hamza dama ba mutum ba ne mai kula da lafiyarsa da irin ɗan motsa jikin nan da sauransu. Murmushi ya sakar wa malam yana miƙewa haɗi da tarbo shi yana miƙa masa hannu yana faɗin, "Masha Allah, masha Allah, Nahid, baƙo muka yi ne?" Da Nahid ɗin da Shuwar ɗin da Fauziya duk sai suka sha jinin jikinsu wajen furucin Hamza. Wow! Irin kallon da malam ɗin yake sauke mishi hakan ne sa Shuwar yin buzu-buzu da idanuwanta, tana tunanin kar da ya ce a gidan giya suka haɗu da shi. Bata san me Abba zai ce ba. Nahid kanta sai da ta ɗan karkatar da kai, sannan ta turo baki tana cire kanta da kuretan da ya da kallo ƙasa-ƙasa, tana faɗin, "Allah dai ya sa mutum ba ubana ba ne." Kallonta yake yi ya sa dukkan furucinta ya gane ba na zaman lafiya ta yi ba, duk da ba zai ce ga abin da ta faɗa ɗin ba, domin shi dai bai iya karanta furucin kan leɓe ba. Dan murmushi yawa Hamza yana faɗin, "Masha Allah, sannu bawan Allah." Hamza abin da yake faɗi a ƙasan zuciyarsa shine, "Allah ka sa wannan dai ba saurayinta ba ne, don ba na tunanin idan wannan a gabana wannan 'yar budurwar za ta dube ni." Sai dai a bayyane san bai nuna ba, ya ɗauke hirar da wasa da dariya, ta yadda har malam ya kai zaune yana amsa gaisuwar su biyun da ke gaishe shi. Bai daina yi wa malam ɗin sannu da zuwa ba. Bayan zamansa bakinsa ya ja ya ɗinke kamar yadda ya dakatar da komai da yake yi. Ido ya zuba musu ta yadda ya karanci kowannensu. Shi dai namiji ne. A irin yadda ya ke mu'amala da mutane, hakan ya sa a irin abin da Hamza yake ya gane inda akalarsa ta dosa. Sannan ya gane halayyar Hamza a ɗan ƙanƙanin lokaci. Wato irin su Hamza irin mutanen nan ne da waje baya musu wahalar shiga. Sannan sukan saba da mutum ko yanzu suka haɗu. A irin masu halayya Hamza akwai mugaye a cikinsu, waɗanda suke shiga cikin mutane da dariyarsu da sabonsu su cutar da mutane su yi tafiyarsu, sai dai idan an je lahira. Sannan akwai waɗanda haka suke, su kowa nasu ne kuma da zuciya ɗaya suke tare da kai. Hakan yasa ya zuba na da ido da ya kula lalle wannan bakon ya gama siyan yardarta ta yadda take ba shi amsa da zarar ya buɗe bakinsa. Sannan ta yi dariya a dukkan shirman da zai fito daga bakinsa. Shuwar da ke tsarge har yanzu ta ce, "Abba, wannan shine Hamza." Malam ya kalli Hamza a karo na ba adadi a natse ya ce, "Na gani." Shuwar da ke tsarge har yanzu sunkuya ta yi ta kalli malam ɗin ta ce, "Abu, wannan shine Hamza." Malam ya kalli Hamza a karo na ba adadi a natse ya ce, "Na gani." Daga nan bai kuma furta komai ba, sannan ya haɗe fuskarsa ta yadda shi da kansa Hamza jin ta ce Abba, duk da kamar wuya a ce wannan mahaifinta ne. Amma sai ya sake kama kansa har ma ya ringa sunkuyar da kai irin ka zo gaban surukin nan. A tausashe kamar yadda ya iya mu'amalantar mutane ya kalli wasu na yi yana nunin alamun na son ƙarin haske. Nahid ce ta haɗiye yawu ta ce, "I."
Bayan Hamza da ya kalli mutumin ya ce, "Wannan shine Abba?" Ito amma fa abbanta. Malam ne ya katse ta ya ce, "I, ni abbanta ne," ya faɗa a tausashe yana katse bakin 'yar neman, sannan ya sake kure yanayin Hamzan da kallo. Abin ya dawo daidai da namiji a namiji. Daga saman kujerar da yake zaune ya ɗan dawo ƙasa yana sunkuyar da kai ya ce, "Masha Allah, Abu, barka da warhaka. Ka yi haƙuri don Allah, ban san abbanmu ba ne. Dama jiya ni ne na haɗu da ita a cikin wani irin yanayi da ya saka ta ta je gidan giyar da ke anguwar. Ba sai ka faɗi nan ba Abba, wannan shine ya taimake ni jiya ya kawo ni gida. Yanzu dai ban san me mu'amalarsa da anti ba. Na dai farka fitowa ta kenan daga ɗaki na same su a haka. Daga haka ban san komai ba," ta faɗa da ɗan gaggawar da ke nuni da ba ta so abban nata ya san daga ina ya samo ta. Hakan ya sa ne ta zabura jin ta juye laifin a kanta, ita da take ikirarin ba ta tsoron malam ɗin. Ke ki ji tsoron Allah yarinyar nan. Akan me zaki ce kika tardo mu nan bayan ta dalilin ki muka san shi? Fauziya, dan Allah mun san shi kafin yau ne? Daga Fauziya har Shuwara malam ɗin sun yi mamakin ganin yau na yadda gudun a ɗora mata laifi har tana kare kanta da dukkan ƙarfinta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mamma Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.